ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، ويا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah madaukin sarki da ya tara mu a wannan farfajiya a kuma ƙofar gidan mai martaba Sarkin Akko. Allah madaukin sarki ya kiyaye shi, ya ƙara kare shi, ya ƙara ɗaukaka shi. Wanda yake ba don komai muka taru a wannan wuri ba sai domin gabatar da wa'azi da kuma ƙara jaddada zumunta da ke tsakaninmu da ‘yan uwa na jihar Bauchi, wanda wato da jiha guda ɗaya ce gaba ɗaya har da Gombe, ci gaba irin na zamani ya haifar da wa'annan jihohi suka zama guda biyu. To amma duk da haka alaƙa ta musulunci babu abin da ya same ta, shi yasa ake ci gaba da yin wannan wa'azi na zumunta da haɗin gwiwa. Muna fata wannan zumunta da ke tsakaninmu da ‘yan uwanmu na jihar Bauchi, Allah maɗaukin sarki ya ɗorar da ita. Duk wanda ya ga yadda suka kwararo suka shigo cikin wannan jiha tamu, malamai da shugabanni da ‘yan agaji suka yi jerin gwano a motoci da lasifika ana karanta Alƙur'ani mai girma, abun yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Wannan alama ce ta cewa ba mara rabuwa irin ta jihohi kawai ba, hatta geographical boundaries da ake da su da suka rarraba mu zuwa ƙasa-ƙasa, to wannan rarrabawar ba ta rarraba mu addinance ba, har yanzu muna nan tsintsiya maɗaurin kiɗe kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya umarni. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan wuri ba yau ne ranar da muka fara gabatar da wa'azi a wurin ba. Dama wa'annan manya-manyan filaye da kuke gani a ƙofar sarakuna, makasudin barin wa'annan filaye abubuwa ne wato kaman guda uku. Abu na farko shine a tara mutane domin a gabatar musu da wa'azi. Abu na biyu shine a tara mutane domin watakila an samu wani mazinaci ya yi zina, za a tsayar masa da shari'ar musulunci, wato za a masa bulala 100, a gayyato mutane a wannan fili, a shashi bulala 100, al'umma tana kallo. Abu na uku, idan mai martaba sarki yana da wani sako da yake bukatan ya isar wa jama'a, sai a tara jama'a a waɗannan filaye domin a isar da wannan sako. Wannan shine makasudin da yasa aka ainihin tana da irin waɗannan filaye. Allah ya sa waɗannan filaye su ci gaba da aiwatar da abin da aka tara su domin su. Ɗan uwa Malam Sadis kusan ya riga ya kammala wa'azi. Ya tunatar da mu abin da ya shafi makomarmu akan wajibi mu koma zuwa ga Allah, ya kuma karanta mana wasu ayoyi da suke ɗauke da haƙoƙi wa'anda Allah maɗaukin sarki ya wajabta wa bayi. Allah ya ba mu ikon sauke wa'annan haƙoƙi. Bai wuce na ɗan yi ta'aliki kaɗan akan wa'azin da malamin ya gabatar ba. Alƙur'ani mai girma Ya faɗa mana irin yadda mutanen duniya suke, haka suke rayuwa, idan suka zo mutuwa a haka za su mutu, sannan a haka Allah maɗaukin sarki zai tada su a ranar tashin alkiyama. Wasu ne waɗannan kashe-kashe? Kamar yadda Shekul Islam Ibn Taimiyya yake faɗa a ainihin cikin littafinsa Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'i Shaitan, wato rabewa a tsakanin waliyan Allah da waliyan Shaiɗan. Ya ce mutanen duniya wato kashi uku ne. Kashi na farko su ne waɗanda ake ce musu ashabul yamin. Su wayannan ashabul yamin Allah ya kira su da sunaye da dama banda ashabul yamin. Daga cikin sunayen da ya kira su da su, ya kira su da al'abrar. Daga cikin sunayen da ya kira su da su, ya kira su da al-muqtasidun. Bayan wannan kashi na farko, akwai kashi na biyu, su ne waɗanda ake cewa ashabu shimal. Wayannan ashabu shimal su ma Allah ya kira su da sunaye da dama. A wani wurin ya kira su da fujjar, a wani wurin ya kira su da almukazzibuna dallun, su ma wani nau'i ne na al'umma. Sai kashi na uku su ne waɗanda ake cewa as-sabiquna as-sabiqun. Su wane ne as-sabiquna as-sabiqun? As-sabiquna as-sabiqun su ne waɗanda Allah maɗaukin sarki a wani wuri sai ya kira su da wato ainihin wato as-sabiquna bil khairat. A wani wurin sai Allah maɗaukin sarki sai ya kira su da al-muqarrabun. Wayannan kashe-kashe da ake da su guda uku wato su ne kashe-kashe na al'umman duniya gaba ɗaya. Akwai buƙatan mu duba wayannan kashe-kashe, wayannan class da ake da su guda uku, mu gane cewa mu a cikin wani aji muke daga wayannan azuzuwa guda uku, sannan ina ne makomar kowane aji cikin wayannan azuzuwa guda uku a ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya sa mu dace. To amma Alƙur'ani mai girma da ya zo zai yi magana a kansu, sai ya fara magana da ƙiyama ƙarama. Wacce ce ƙiyama ƙarama? Shine a lokacin da aka zo za a ɗauki ran bawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa musulmai, ana yin mutuwa ba ba a yi ba. Akan samu wani babanka ya mutu, ko mahaifiyarka ta mutu, ko matarka ta mutu, ko ɗanka ya mutu. Amma wallahi kowane ne naka ya mutu, baka san zafin mutuwa ba, baka san me ake cewa mutuwa ba, sai ran da mala'ikan mutuwa ya zo ya ce ka shirya yau da kai za a tafi lahira, to ranar ne za ka san me ake cewa mutuwa. Ya za ka gane wannan? Alƙur'ani mai girma sai ya fara da faɗin yadda mutuwar take tinkaran bawa kamin ya faɗa mana wa'annan kashe-kashe guda uku, kowane kashi ya sakamakon sa yake. Alaramma, a ƙarshen suratul waqi'a sai Allah madaukin sarki ya ce falaula iza balagatil hulqum.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Sai Allah madaukin sarki ya ce falaula iza balagatil hulqum. Yaushe ne ake magana iza balagatil hulqum? Rai yayin da aka zo za a zare rai, rai na bawa, wannan rai za a rinka tattaro ran a hankali a hankali, ana tattaro shi yana wo sama. Duk gabar da aka wuce ta, to wannan gabar ta riga ta mutu domin rai ya wuce wannan gaba ɗin. Haka ake tattara ran, ana yin sama da wannan rai, rai ɗin ana tafiya da shi, ana yin sama da shi har zuwa lokacin da rayin zai iso zuwa makogoro. Yayin da rai ya iso zuwa ga makogoro, to akwai wata magana da Allah maɗaukin sarki yakan yi wa rai a daidai wannan lokaci. Allah maɗaukin sarki ya ce falaula, shin me ya hana iza balagatil hulqum, yayin da rai ake tattaro ta ana wa sama da ita, wannan rai ɗin har ya zama ta iso wato zuwa ainihin wato makogoro. Wa antum hina idhin tazurun, ku kuma a daidai wannan lokaci kuna kewaye da wannan marar lafiya wanda za a zare ransa, amma a wannan lokaci babu abin da za ku iya yi banda kallo. Kowa ya sa ido ne kawai yana kallon wannan mamaci. Wasu na cewa an bashi ruwa ya sha, ana cewa ai ba zai iya haɗewa ba. Wasu na cewa an bashi kunu ya sha, ana cewa ko an bashi yana amayar da shi.
Dan me ba zai amayar da shi ba? Ai abincin da zai ci a duniya Allah ya riga ya kayyade masa. Yo ai ruwan da zai sha a duniya ya riga ya shanye kayansa. Yo ai abincin da zai ci a duniya ya riga ya cinye kayansa. Kai iskar da zai shaka a duniya ma tasa ta riga ta kare, ya shaki tasa. Wacce ta saura ta sauran al'umma ce, bai da rabo a ciki. Saboda haka babu abin da zai hana shi tafiya lahira a wannan lokaci. Shine Qur'ani mai girma yake cewa wa antum hina izin tanzurun. Ku a daidai wannan lokaci babu abin da kuke iya yi sai kallo. Kowa kawai ya sa wannan bawa ido, an sa wa sarautar Ubangiji ido, babu wani abin da wani zai iya tabukawa a wannan lokaci. Idan babanka ne, ba za ka hana shi tafiya lahira ba. Idan ɗanka ne, ba za ka hana shi tafiya lahira ba. Idan matarka ce, ba za ka hana ta tafiya lahira ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce a lokacin da kuke kewaye da wannan rai kuna kallonta, sai Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi minkum. Ai mu, in ji Ubangiji, mun ma fi ku kusa da ainihin wato shi wannan marar lafiya da yake kwance wanda za a zara ransa, mun fi ku kusa da shi, walakin la tubsirun, sai dai ba ku gani. Me ake nufi da an fi kusa da shi? Shehu Malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa ai ma'anar cewa Allah da ya ce mun fi ku kusa da shi, akwai mala'iku da Allah maɗaukin sarki ya wakilta su waɗanda za su karɓo ran wannan bawa. Wayannan mala'iku suna tare da shi, suna jiran kawai time ne ya cika. Time yana cika on the dot za su zare ransa a daidai wannan lokaci. Ku tsaya ku ji wata magana mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Wannan gari da ake da shi na Kumo, kai ba ma Akko ba, ko local government ma gaba ɗayanta, jihar Gombe gaba ɗayanta, mala'ika guda ɗaya yana iya sa fiffikensa ya cicciɓo ƙasar duniyar gaba ɗaya ta jihar tun daga ainihin tushenta ya ɗaga ta sama da fiffike ɗaya ya kife ta. Allah zai iya wannan, mala'ika guda ɗaya zai iya aikata wannan aiki. Amma saboda muhimmancin assignment na zuwa ɗauko ran bawa, saboda girman aiki na zuwa ɗauko ran bawa, duk da wannan ƙarfi da mala'ika yake da shi, wallahi idan za a tura ɗauko ran bawa, Allah baya tura mala'ika guda ɗaya, bataliya ta mala'iku Allah yake turawa su je su ɗauko ran bawa guda ɗaya, saboda muhimmancin aikin da za su aikata. Ya za ka samu wannan? Idan kana karanta ayoyin Ƙur'ani waɗanda suke magana akan karɓar rai, sai ka ga ma ayoyin kama akwai karo da juna a tsakaninsu. A babu karo da juna a tsakaninsu. Me yasa na faɗi haka? Idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, sai ka ga cewa wani wurin sai Allah ya faɗa maka cewa shi ne wanda yake karɓo wato ran bawa ɗin da kansa. Yaya za ka samu wannan? Ƙur'ani mai girma ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Allah madaukin sarki ya ce Allahu Allah ya tawaffal anfusa shine yake karɓar rayuka hina mautiha, yayin da rai ta zo mutuwa Allah ne yake karɓar wa'annan rayuka. Yaya kuma wallati lam tamut, ita kuma rai wacce bata mutu ba, mutum wanda bai mutu ba, shi ma Allah yana karɓar ransa. A yaushe ne Allah yake karɓar ransa? Allah yana karɓar ransa fi manamiha, wato a lokacin da mutumin yake yin bacci. Yayin da kake yin bacci, nan ma Allah maɗaukin sarki yake yana ainihin wato karɓar ranka a daidai wannan lokaci. To amma me yasa Allah ya karɓi ran naka yayin da kake bacci, amma kuma har yanzu kana yin numfashi? Wato akwai wani hikima da rai yake da shi. Rai yana nan wato kamar rana ne, ko da an karɓi ran, ran yana ainihin wajen Ubangiji. To kamar yadda rana take sama amma haskenta yakan hasko zuwa ƙasa, to haka hasken wannan rai akwai sauransa a jikin ɗan adam wanda da shi ne yake gabatar da ainihin wato numfashi a daidai wannan lokaci. Kaga wannan aya ta nuna maka cewa Allah shi ne yake karɓar ran bawa. To idan ka karanta wata ayar kuma sai a nuna maka cewa ba Allah ne yake karɓar ran bawa ba, wani mala'ika ne aka wakilta yake karɓar ran bawa. Ina za ka samu wannan? Inda Allah maɗaukin sarki yake faɗa, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce kul ka ce da su yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Mala'ikan mutuwa wanda aka ɗora masa responsibility na karɓo rayuwarku shine wanda yake karɓar ranku. Kun ga a can gurin an ce Allah ne mai karɓar ran, a nan kuma aka ce mala'ika ne yake karɓar ran. To idan ka koma wani wuri kuma sai Allah ya nuna mala'iku masu yawa ne suke karɓar ran, ba mala'ika guda ɗaya ba. Yaya za ka samu wannan? Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة
Na'am.
حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Sai Allah madaukin sarki ya ce wato ainihin wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Allah wato shine mai rinjaye a saman bayinsa. Wa yursilu alaikum hafaza. Sannan Allah madaukin sarki yakan turo mala'iku alhafaza, wato masu gadi waɗanda suke lura da ku. Sai Allah ya ce hatta iza jaa ahadakumul maut, har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo ta samu ɗaya daga cikin ku. Idan mutuwa ta zo samun ɗaya daga cikin ku, sai Qur'ani ya ce tawaffatu rusuluna, manzanninmu, ‘'yan aikanmu sai su zo su ainihin wato karɓi ran wannan bawa, wahum la yufarridun, sannan ba sa sakaci da assignment wanda Allah maɗaukin sarki ya danka musu. To ya za ka fahimci wayannan ayoyi? Dalilin da yasa aka ce mala'iku da yawa ne suke zuwa karɓar ran bawa, saboda mala'iku da yawa ne, bataliya ta mala'iku ne Allah yake turawa su karɓo ran bawa. Saboda haka sai aka jingina aikata aikin zuwa gare su. Amma wayannan mala'iku suna da shugabanci, akwai leadership a cikinsu. Akwai mala'ikan mutuwa, malakul maut, wanda da Hausa muke ce masa Azra'ilu, duk da cewa ba Qur'ani ne ya kira shi da ainihin wato Azra'ilu ba, Qur'ani ya kira shi da wato malakul maut. To shi wannan malakul maut shine komanda na wayannan mala'iku. To a ka'ida idan aka tura runduna ta je ta yaƙi, to kwamandan da yake shugabanta wannan runduna idan an zo danganta cin nasara sai a ce wane shine ya ci gari da kaza da yaƙi, a ce Khalid bin Walid shi ya buɗe gari kaza, duk da ba shi kaɗai ya buɗe ba, tare da tawaga ta sahabbai, amma da yake shine kwamanda sai aka jingina aikin zuwa gare shi. Me yasa aka jingina aikin zuwa ga Ubangiji kuma aka ce shi yake karɓar rai? Saboda Allah shine wanda ya ba da directive. Tunda shi ya ba da directive a je a karɓo ran wannan bawa, zaka ji gwamna yana cewa mu ne muka yi muku wannan hanyar, duk da cewa bai ainihin fito ya tuka katafila da gireda, ya tuka tifa, ya jido itace, ya tona rami, ya ainihin ɗebo duwatsu, ya ainihin zo da bulldozer, ya nike wuri, ya birkice shi, bai aikata wannan ba. Yana office yana shan air condition, daga can ne ya ba da umarni aka zo aka yi aikin wannan hanya, amma sai ya ce shi yayi saboda shi ya ba da umarni. To wannan ne dalilin da yasa aka jingina wato aikin karɓo rai zuwa ga Allah maɗaukin sarki a cikin wannan aya. Da nan ne za ka fahimci wa'annan ayoyi, ka fahimci cewa wato babu karo ko saɓani da juna a tsakaninsu. Saboda haka da Allah maɗaukin sarki ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi minku, mu ne muka fi ku kusa da shi, walakin la tubsirun, sai dai ba kwa gani. Shehu Malami Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ana ishara ne zuwa ga mala'iku da suke rufawa mala'ikan mutuwa baya domin a je a karɓo ran bawa. Idan bawan na ƙwarai ne, sai mala'ikan mutuwa ya ainihin ɗauko mala'ikun rahama. Idan bawan na banza ne, sai mala'ikan mutuwa ya ɗauko mala'ikun azaba su zo da wani tawul daga wutar jahannama wanda yake kunshe da wata iska ta guba, wanda a nan za a sa ran wannan bawa a tafi da shi, kamar yadda za mu samu a hadisai masu zuwa masu yawa a nan gaba. Shine Allah madaukin sarki ya ce me wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. A wani wurin sai Allah madaukin sarki a ci gaba da aya ta gaba sai ya ce falaula in kuntum
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Falaula in kuntum ghaira madinin. Sai Allah ya ce to me ya hana in dai da gaske da kuke ganin cewa Allah ba zai muku hisabi ba, ba za a bincike ku a sakan ka muku da abubuwan da kuka aikata ba, to yayin da wannan rai ta zo zuwa makogoro, sai Qur'ani ya ce tarji'unaha, ku dawo da ita mana, in kuntum sadiqin, in dai har ku kun kasance masu ainihin gaskiya ne. Akwai wanda zai iya dawo wanda Allah ya ce a zana ransa da ransa a wannan lokaci? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To maganin matsalar shine kawai ka koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki. A daidai wannan gaba sai Qur'ani ya faɗa mana yadda kashe-kashen mutane suke a lokacin da suka zo ainihin za su mutu. Sai Qur'ani ya ce fa amma in kana min ashabil yamin.
أما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Idan wannan rai wacce aka zo za a karɓa, sai Allah maɗaukin sarki yake cewa wato fa amma in kana min al-muqarrabin ne na farko, ko fa amma in kana min ashabil yamin? Na'am, fa amma in kana min al-muqarrabin, sai aka ce farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Sai Allah madaukin sarki ya ce ita wannan rai idan ta kasance tana daga cikin al-muqarrabun. Su wane ne al-muqarrabun? Su ne wayanda suka aikata abin da Allah ya umurce su, suka nesanci abin da Allah madaukin sarki ya hane su, Suka aikata mustahabban abubuwa wayanda Allah bai farlanta musu ba, kai suka nisanci ƙanana ƙananan laifuffuka, suka zama sun wanku zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Wayannan su ne ake cewa almuqarrabun. Za mu samu wasu ayoyi da suke faɗa mana yaya matsayin irin wayannan mutane suke kasancewa wato a ranar tashin alkiyama. Sai aka ce farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. To sakamakon su shine za su samu rauhu, za su samu raihan, sannan za su samu jannatu na'im. Menene rauhu? Malamai suka ce arrahu shine arrahatu, wato hutu. Duk wahalar da ya sha a duniya, wahalar neman abinci, wahalar aiki a ofis, wahalar addini, wahalar ibada, wahalar zuwa gona, wahalar rayuwa, kai wahalar barci da tashi, wahalar kwanciya. Domin idan kana raye a duniya, ko ka ƙi ko ka so, dole ne sai ka wahala. Domin ɗan adam Allah ya halicce shi ne a cikin me? A cikin wahala. Ko ka ƙi ko ka so, duk matsayinka a Najeriya sai ka yi kanta, ko ka yadda ko baka yadda ba. Sai dai kantar iri-iri ce, ko kai kanta ta hannu, ko kai kanta ta ainihin kai, ko kai kanta ta ainihin kafaɗa. Idan ka tsallake wannan, to za ka yi kanta ta duwawu, ko da kuwa kai ne wato ainihin honorable ko his excellency ko honorable minister ko shugaban ƙasa ko wani chairman na local government. Duk irin matsayin da ka riƙe a duniya, sai an samu kanta guda ɗaya da za ka yi a cikin waɗannan kanta da wato ainihin ɗan adam yake haɗuwa da su. To farauhun, ka huta da wannan wahala, za ka tafi gidan hutu. Ina ne gidan hutu? Shine aljanna. Wa raihan, menene ake cewa ar-raihan? Malamai suka ce shine wato arrizqu. Wasu malamai suka ce ar-raihan ai aljannatu, wato za ka samu abinci, abinci irin na ainihin wato aljanna, ko kuma za ka samu aljanna, gidan ƙanshi inda babu wani abu da yake da wari ko zai tada maka hankali a wannan wuri. Wa jannatu na'im, da ainihin wato aljanna wato madaukakiya. Da wannan ne a hadisin Imam Muslim wanda Abu Huraira ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin da bawa ya zo zai mutu, mala'iku suka zo zare ransa. Idan wannan bawa bawa ne na Allah na ƙwarai, idan mala'ikun suka zo, za su ainihin zo da wani kafani daga aljanna, an shafa wannan kafani turare na aljanna. Idan suka zo suka same shi a kwance, za su ainihin ce masa wato ayyatuhar ruhu tayyiba, ya ke wannan rai tsarkakakkiya, ukhriji radiyatan mardiyatan ila rauhin wa raihanin wa rabbin ghairi gadban. Za su ce ya ke wannan rai mai tsarki, ki fito kina yardajjiya, kina abar yarda, zuwa ina? Zuwa ainihin wato rauhu da raihanu. Za ki tafi inda za ki samu hutu, za ki tafi inda za ki samu aljanna, sannan za ki koma zuwa ga Ubangiji wanda baya fushi da ke. Nan take wannan rai za ta ainihin rinka fitowa tana zillo, ta fito ta ainihin sauka a cikin wannan kafani da mala'ikan mutuwa yake riƙe da shi. Tana sauka a kai, shikenan sai ya lulluɓe ta. Ran ba za ta daɗe a hannunsa ba, sai ya miƙa wayannan mala'iku na rahama. Wayannan mala'iku na rahama, a yayin da aka zare wannan rai, duk wani mala'ika da ke sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai, sai ya yi wa wannan rai salati a daidai wannan lokaci. Bayan wannan sai wayannan mala'iku su ɗauki wannan rai, sai a tafi da shi zuwa sama. Ana isa da wannan rai zuwa sama ta ɗaya, mala'iku da ke sama ta ɗaya za su rinka jin wani irin ƙanshi, su ce wani irin ƙanshi ne muke ji haka? A ce rai ne na wani bawan Allah aka karɓo wanda ya yi wa Allah biyayya. Sai su yi kyakkyawar addu'a ga wannan rai, a buɗe ƙofa wannan rai a shiga da ita. Mala'ikun da ke sama ta ɗaya za su yi wa wannan rai rakiya, saboda rai ce mai daraja, za su zama escort, suna taka wannan rai baya, ba za su dakata ba sai an dangana da sama ta biyu. Idan an je sama ta biyu, mala'ikun sama ta biyu su mata addu'a, mala'ikun sama ta ɗaya su dawo, mala'ikun sama ta biyu su raka ran zuwa ainihin sama ta uku. Haka za a rinka yi wa wannan rai rakiya har zuwa sama ta bakwai. Sannan a gabatar da Ubangiji da ran wannan bawan Allah. Ran za ta yi wa Ubangiji sujada a gaban al'arshi ta Ubangiji. Bayan ta yi sujada, Allah zai ce uktubu kitaba abdi fil illiyin. Allah zai ce wannan rai a yi mata rekod a cikin wato illiyin, tana daga cikin 'yan aljanna, tana daga cikin masu ɗaukaka. Bayan an tafi da ita illiyin, inda a nan za a yi wannan rai rijista, za ta haɗu da sauran rayuka na bayi wayanda suka bi Allah maɗaukin sarki, Allah ya karɓi rayuwarsu. Dukkan wanda ya mutu, in ya bi Allah, bayan ka mutu sai kun haɗu da shi a rayuwar da za ku yi rayuwa ta barzaki. Dan me har suna ma tambayar juna ya labarin su wane? In masu wa'azi ne za a ce ya labarin malam wane, ya ce yana nan lafiya kalau mun bashi a duniya. Ya labarin wane? Wayanda suka riga ran mutuwa suna tambayar ta labarin wayanda suka baro a duniya.
Idan suka tambayi labarin wani, ina wane yake, sai ya ce wanan bai zo wajen ku ba, su ce ba mu haɗu da shi ba, sai ya ce ai ya riga ni mutuwa. Nan take sai su gane to ya tafi jahannama ne, shi yasa ba su haɗu da shi ba. Sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zuhiba bihi ila ummihi alhawiya fa bi'satil murabbiya. Sai su ce an tafi da shi zuwa ga uwarsa hawiya. Wace ce hawiya? Ita ce narun hamiya. Su ce fa bi'satil murabbiya. Allah wadan mai reno a ce jahannama ita ce wacce za ta rene ka a wannan lokaci. A daidai wannan lokaci a nan kuma duniya ana ta kacakacatu da wannan gawa, ana ƙoƙarin a mata wanka, ana ƙoƙarin a saka mata likafani, ana ƙoƙarin a ɗauke ta a tafi da ita zuwa ina, a tafi da ita zuwa ga kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ɗauki gawa za ku kai ta kabari, ku rinka yin sauri, ku rinka tafiya da sauri. Saboda menene? Annabi ya ce in bawan Allah ne na ƙwarai zai tafi zuwa ga rahama, kar ku ɓata masa lokaci. Idan bawan Allah ne na banza wanda ya saba wa Allah, to bala'i kuka ɗauko, musifa da balbalin bala'i kuka ɗauko, ku yi sauri ku je ku aje shi, ku yi gaggawa ku je ku sauke shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan rai ne ba na ƙwarai ba, to wannan rai yayin da aka zo karɓarta za ta ainihin koma a cikin jiki. Mala'iku za su rinka fisgo wannan rai, azabar da yake ji ƙara a sa ƙugiya a bakinka, ta kamo hanjin cikinka da kayan ciki, a girgiza a fisgo hanjinka da tumbi da hanta ta baki, ya fi sauƙi akan azabar da wannan bawa yake ji yayin da ake fidiransa. A kama akuya a fere ta da ranta, azabar da za ta ci bata kai azabar da kafiri yake ji yayin da za a zara ransa ba. Idan aka ciro wannan rai, mala'ikun azaba sun zo da tawul daga wutar jahannama wanda yake ɗauke da tiya gas ta wutar jahannama, sai a saka wannan rai a ciki. Idan aka saka wannan rai a ciki, shikenan sai a tafi da ita. Ana zuwa da ita sama, ba za a buɗe wa ran ƙofar sama ba, balantana a wuce da wannan rai, saboda ran tana wari. Mala'iku suna cewa wane ne wannan? Ana wani bawan Allah ne da ya lalace, ya zama mazinaci, ya zama maha'inci, ba ruwansa da addini, ya zama mutumin banza, ya saba wa dokokin Allah, an masa wa'azi yayi kunnan uwar shegu, ya ƙi ya saurara, shine yau aka karɓo ransa, za a tafi da shi wajen Ubangiji, Ubangiji yana fushi da shi. Mala'ikun Allah za su rinka la'antar wannan rai, suna tsine mata albarka. A wannan lokaci wannan rai Allah zai ce a kai ta sijil, a can ne za a yi mata rekod, inda nan ne ake yi wa dukkan wani ɗan wuta wanda ya mutu rijista kamin a busa kafo ya tafi zuwa wutar jahannama. Wannan rai bawa an riga an tafi da shi, an tafi da shi zuwa ina? An tafi da shi zuwa kabari, inda a nan ne za a je ainihin wato a binne shi. Yayin da aka sanya shi a cikin kabari, Sayyidina Usman radiyallahu anhu duk lokacin da ya ga kabari sai hankalinsa ya tashi, sai ya fashe da kuka, kai har sai ya zama saboda kukan da yake yi ya sa mutane su ma suna kuka a wannan lokaci. Sai aka ce masa ya kai khalifa, kakan tuna wuta da aljanna amma ba ka yin kuka, me yasa kake kuka idan ka ga ainihin kabari? Sai ya ce alkabaru awwalu manazilil akira, kabari shine dakali na farko da ake takawa idan za a tafi lahira. In an same shi da sauƙi, abin da ke bayan sa yafi sauƙi. In an same shi daga tsanani, to abin da ke baya yafi tsanani. Yace da kunne na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqabaru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufarun min hufarin niran. Shi kabari ko dai lambu ne daga lambunan aljanna, ko kuma ya zama rami daga ramukan wuta. Allah madaukin sarki ya sauka. A lokacin ne za a ɗauki wannan rai a kai ta zuwa cikin kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce yayin da kuka binne bawa a cikin kabari, za a dawo masa da ransa ya yi wata irin rayuwa ba irin rayuwar da yake yi a duniya ba. Domin alaƙa tsakanin rai da ainihin gangar jiki alaƙa ce kala daban-daban. Akwai alaƙa kala ta farko yayin da bawa yake cikin mahaifiyarsa, yana da rai amma alaƙa ta tsakaninsa da rai ba alaƙa ce mai ƙarfi ba. Alaƙa ta biyu shine idan aka haife shi ya zo duniya, alaƙarsa da ransa takan ƙaru yadda zai rinka gudanar da abubuwa yana harkoki. Alaƙa ta uku shine yayin da yake bacci, alaƙarsa da rai takan zama mai sauƙi, gaya a cikin ku amma yana wata duniya daban, abin da yake gani daban yayin da yake cikin barci, yana yin wasu mafarkai, watakila kaga yana tsorita, yana razana, yana haɗa zuba, ga ka zaune kusa da shi kuma kai baka san me yake yi ba a wannan lokaci. Alaƙa ta gaba shine alaƙar rai da gangar jiki yayin da ka mutu aka sa ta a kabari. Alaƙa ta ƙarshe ita ce alaƙar gangar jiki da rai in an busa ƙiyama, nan ne za a ƙulla alaƙa tsakanin su da babu rabuwa. Duk irin azabar da za a yi maka a wutar jahannama ba za ka mutu ba, saboda alaƙa da ke tsakanin ranka da gangar jikinka an ƙulla ta ƙullawa ta har abada a daidai wannan lokaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai masu dama da ayoyi na suka bayyana mana cewa wato akwai abubuwa da suke faruwa a cikin kabari. Ya za ka samu wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam A hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Bukhari ya ruwaito, Abdullahi dan Abbas ya ce muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai ga wato ainihin godiyar da annabi yake kanta, sai kawai aka ga ta razana, ta firgita, ta yi girgiza har ta kusa ta jefo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasa. Abdullahi dan Abbas ya ce da muka duba a wurin sai muka ga kaburbura, kaburburan dai ko guda shida ko guda biyar ko guda huɗu, ya manta adadin kaburbura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ku akwai wanda ya san wayannan kaburburan su wane ne? Sai wani ya ce na sani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce kaburburan su waye? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin ya ce masa mutane ne da suka mutu a cikin shirka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadhihi al-umma latubtala fi quburiha. Wallahi wannan al'ummar ana jarraba ta a cikin kaburburanta, ana musu tambayoyi da abubuwa da dama a cikin kaburburanta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walaula alla tatadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum ma wato ainihin wato abin nan bi ashabil qubur. Yace ba domin kada ku tsorita ku ainihin gagara binne gawa in ta mutu ba, ya ce da na roki Allah, Allah ya jiyar da ku abin da yake faruwa a cikin kaburbura, azaba da ake wa mutane a cikin kabari, ihu da kururuwa da suke yi. Manzon Allah ya ce da na roki Allah, Allah ya jiyar da ku kama tasma'ul baha'im, kamar yadda dabbobi suke ji. Annabi ya ce idan kuka ji kuka san abin da ke faruwa, to mutum in babansa ya mutu ba zai iya ɗaukan gawar ya kai ta kabari ya binne ta ba, saboda tsoron kururuwa da ihu da watakila uban zai rinka yi in ya saba wa Allah madaukin sarki. Bayan ya faɗi wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Abdullahi dan Abbas, sai ya wayo ya kalle mu ya ce ta'awwazu min azabi jahannam. Fa qulna Allahumma na'udzu bika min azabi jahannam. Annabi ya ce ku nemi tsari da azabar wuta. Abdullahi dan Abbas ya ce sai muka nemi tsari da ainihin wato azabar wuta. Annabi ya ce ku nemi tsari da azabar wato fitinar rayuwa da mutuwa. Suka nemi tsari da fitinar rayuwa da mutuwa. Annabi ya ce ku nemi tsari da fitinar wato kabari. Abdullahi dan Abbas ya ce muka nemi tsari da fitinar kabari. Sai manzon Allah ya ce ku nemi tsari da wato ainihin fitinar wato ainihin shafar dujal. Abdullahi dan Abbas ya ce sai muka sake ainihin wato roƙon Allah ya kare mu daga fitinar shafar dujal. Wannan hadisi yana tabbatar da ana yin azaba, ana jarrabar mutane a cikin kaburburansu. Hadisi na gaba, hadisin Aisha radiyallahu anha, shi ma hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya ruwaito. Aisha radiyallahu anha take cewa wata mata ba Yahudiya ta shigo gidana, da ta zo wajena sai take gaya mun cewa mutane in sun mutu ana musu azaba a cikin kabari. Aisha tace sai ban yadda ba, ban gaskanta ta ba, don ban taɓa jin maganar a bakin annabi ba. Aisha radiyallahu anha tace bayan matar ta tafi sai ga annabi ya shigo. Da annabi ya shigo sai na bashi labarin, ga labarin da wata Bayahudiya ta bayar cewa ana yi wa mutane azaba a cikin kabari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad sadaqat, ya ce hakika wannan mata ta yi gaskiya. Mutane da suke mutuwa ana sa su a cikin kaburbura, ana yi musu azaba a cikin kaburburansu. Allah ya suturce musifar da ke faruwa a cikin kabari saboda mu samu kwanciyar hankali. Da za a jiyar da mu, to da mun rinka aibanta juna. Watakila ana ganin mutum kamar mutumin kirki, sai ya mutu a rinka jin shi ana azabtar da shi a cikin kabari yana yin kururuwa. To wannan ba a san menene yake aikatawa marasa kyau a ɓoye ba, sai a ɗauka abin da aka gani na zahiri shine wanda ya jawo wannan azabar da ake masa. Ko kuma mahaifinka ko wani naka ya mutu, a rinka jin ihunsa a kabari, wannan ya sa kai wasu su rinka aibanta ka. Shi ya sa Ubangiji ya suturci abin da yake faruwa a cikin kabari. Sai dai lokaci lokaci Allah yana nuna mana abubuwan da ke faruwa a cikin kabari. Kamar zamanin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, wasu mutane wani dan uwansu ya mutu, sai suka je suka tona rami za su binne shi. Suna tona rami sai ga wani katon bakin kuburcin maciji a cikin wannan rami ɗin. Da suka gani sai suka binne rami. Sai suka koma wani wuri suka sake tonawa, sai ga wani katon bakin maciji har yanzu a ciki. Sai suka rufe, suka je suka tona wani wuri na uku, nan ma sai ga katon maciji a ciki. Sai suka dawo suka tambayi Abdullahi dan Abbas, suka ce fa ga halin da ya faru. Abdullahi dan Abbas budar bakinsa sai yake cewa wallazi nafsi biyadihi law hafartumul arda jami'aha lawajadtumuha fihi fad'uhu alaiha fa innaha jazaa'u amalihi. Abdullahi dan Abbas ya ce na rantse da Allah da girman Allah da raina ke hannunsa, da za ku tona ƙasar duniya gaba ɗaya sai kun samu wannan wato maciji a ciki, ku haɗa shi da macijin sakamakon aikinsa ne, inji Abdullahi dan Abbas.
Aka je aka sake tonawa, sai ga wani katon kumurcin maciji. Wannan katon kumurcin maciji aka haɗa shi tare da shi, macijin ya nannaɗe shi, aka binne su tare, ya haɗu da sakamakon aikinsa a wannan lokaci. Wannan darasi ne Allah ya nuna wa al'umma, kamar yadda yake nuna musu darasi akan bayin Allah na ƙwarai wani lokaci, kamar me? Kamar ainihin wato Amr bin Jamuh radiyallahu anhu, wanda ya ainihin samu shahada a ainihin yaƙin Uhudu. Amr bin Jamuh gurgu ne, amma da ya samu shahada a lokacin da aka yi ainihin wato za a je yaƙin Uhudu, gurgu ne. ‘Ya'yansa wayanda da su ake fita zuwa ga jihadi suka ce masa ba zai tafi zuwa ga wannan jihadi ba, shi Amr bin Jamuh, suka ce za su yi jihadin a madadinsa. Me yake faruwa a daidai wannan lokaci? Sai ya kai ƙararsu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, ga ‘ya'yana sun hana ni zuwa jihadi, sun ce Allah ya ɗauke mu, ni kuma ina so na je wannan jihadi, ko zan yi nasara Allah maɗaukin sarki ya azurta ni da shahada a wajen wannan jihadi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce amma kai Allah ya ɗauke maka zuwa jihadi. Sai ya kalli ‘ya'yan ya ce to ku kuma me zai hana ku bar shi ko Allah zai azurta shi da samun shahada? ‘Ya'yan suka rungumi kaddara suka bar shi. Da ya tafi wajen wannan jihadi da aka yi, kai tun kamin a kashe shi ya fara jin ƙanshin aljanna a wannan lokaci. Amr bin Jamuh a wurin Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da shahada. Bayan shahada ta ya samu shahada, yana cikin sahabbai da aka binne a Uhudu. Sai ga wani abun mamaki ya faru a shekara ta 46 ko 48 bayan hijira, sai aka yi wani mamakon ruwan sama. Wannan ruwan sama da aka yi sai ya zama ya biyo ta Uhudu ya tattauna wayannan makabartu. Sahabbai aka tafi domin kasusuwa na ainihin mutane da sauransu wayanda aka samu a daidai wannan wuri kan ruwa ya tafi tare da su. Da aka zo wajen gawar Amr bin Jamuh, shekara 40 da wato ainihin shekara 40 da wani abu da mutuwarsa a daidai wannan lokaci, amma aka samu gawarsa kamar a lokacin ya mutu. Da aka taɓa gawar a wannan lokaci, wato kai ka ɗauka yanzu yanzu ya mutu aka kwantar da shi, ƙasa bata ci namansa ba sama da shekara 40. Wannan karama ce wacce Allah maɗaukin sarki ya bayyanar, kamar yadda wasu daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu ƙoƙarin karatun Alƙur'ani, an rinka jin karatun Qur'ani a makabarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ambata wani sahabi mai ƙoƙarin karatun Qur'ani cewa shine ake jin karatun Qur'anin sa daga cikin kabari bayan binne shi da aka yi. Wayannan wasu karamomi ne da Allah madaukin sarki yake ainihin wato nunawa. Wannan ya nuna kabari yana iya zama ni'ima, sannan yana iya zama mai, yana iya zama azaba. To amma daga cikin masu inkarin azaba ta kabari, wato suna cewa Ƙur'ani bai yi magana a kansa ba. Malamai suka ce Ƙur'ani ya yi magana a kan azaba ta kabari a cikin ayoyi da dama ga dukkan wanda ya saba wa Allah maɗaukin sarki bai masa biyayya ba. Daga cikin irin wayannan ayoyi, Allah maɗaukin sarki yana magana akan mutanen Fir'auna, sai ya ce annaru yu'raduna alaiha.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah maɗaukin sarki ya ce annar wuta yu'raduna alaiha, za a rinka bijirar da su akan ainihin wuta guduwan wa ashiya, safiya da maraice, za a gasa su da safe da wuta, sannan a gasa su da maraice da wuta. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'a, idan kiyama ta tsaya kuma adkilu ala fir'auna ashaddal azab, za a shigar da wato Allah zai ba da umarni a shigar da fir'auna da jama'ar fir'auna, domin idan aka ce ala wane to da wanan da jama'a sa duka sun shiga ciki, za a shigar da su azaba mafi tsanani. Kenan waccan azabar da za a musu ba a lahira za a musu ba, a yaushe za a musu wannan azaba? Za a musu wannan azaba ne yayin da suke cikin kabari. Daga cikin irin wayannan ayoyi Allah madaukin sarki yake cewa sanu'azzibuhum marratayn thumma yuradduna.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب أليم.
Allah madaukin sarki ya ce sanu'azzibuhum marratayn, da sannu za mu azabtar da su sau biyu. Yaushe ne za a azabtar da su sau biyu? Azaba ta farko za a ba musulmai nasara a kansu su kashe su a fagen daga tun daga nan duniya. Azaba ta biyu shine za a azabtar da su a cikin kabari. Shi yasa aka ce summa yuradduna, bayan an azabtar da su sau biyu sai kuma a mai da su ila azabin ghaliz, zuwa ga ainihin wata azaba wato mai ainihin wato azim, zuwa ga wata azaba mai raɗaɗi. Kenan azabtarwa da za a yi musu sau biyu kamin kiyama ta tsaya a mai da su zuwa ga wuta ne za a musu.
To wasu ne azaba guda biyu? Azaba ta farko ita ce azaba da za a musu ta ba musulmai nasara a kansu. Azaba ta biyu shine azaba wacce za a yi musu a cikin kabari. Bayan wannan, a wani wurin Allah madaukin sarki yake cewa wala nuziqannahum min al-azabil adna duna al-azabil akbar.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Wala nuziqannahum, Allah ya ce da sanu za mu dandana musu min al-azabil adna, wani abu daga cikin azaba makusanciya, duna al-azabil akbar, kamin azabar da za a musu mafi girma a ranar tashin alkiyama. Wace ce azaba makusanciya? Azaba makusanciya ita ce azaba guda biyu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake ainihin wato bayyanawa, kamar yadda she wato Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake yin ƙarin bayani akan ayar. Azaba ta kusa da za a yi musu shine azaba ta ba musulmai nasara su kashe su a fagen daga. Ibn al-Qayyim ya ce to amma an ce ne min al-azabil adna, wani abu ne daga azabar ta kusa za a musu, wato wani ɓangare nata kenan. Ɓangaren nata wanda za a musu shine azabar da za a yi musu ta kashe su da za a yi. Sannan sauran ɓangaren na azaba ta kusa shine azabar da za a yi musu a ainihin wato cikin kabari. Wannan shine aqida ta wato ainihin wato Ahlus sunna wato wal jama'a. Wannan shine kashi na farko wato wanda aka yi magana a kansu. Su wane ne? Wato su ne ainihin wato almuqarrabun, wayanda yake su ne masu daraja a ranar tashin alkiyama, su ne masu daraja a lahira, su ne daraja ta ƙololuwa da bawa zai iya samu. Allah maɗaukin sarki ya samu na ciki. Shi yasa hatta a cikin aljanna, wato a cikin abubuwan sha da ake sha a aljanna, abubuwan da suka fi kowane daraja abubuwa ne guda biyu, shine kafur da Tasnim. Malamai sai suka ce wato kafur da Tasnim wayanda su ne kayan sha juice mafi daraja a cikin aljanna. Almuqarrabun su ne kawai waɗanda za a ba su zallansa su sha, amma ashabul yamin da ba su kai su daraja ba, ko da sun shiga cikin aljanna ba za a ba su wayannan abubuwan sha zallansa su sha ba, sai dai a yi musu mis kamin su sha. Shi yasa da aka yi magana wato a cikin ainihin wato suratul insan, Allah ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Innal abrara, lalle masu biyayya ga Allah madaukin sarki su ne ashabul yamin, su ne waɗanda ake cewa al abrar. Sai aka ce yashrabuna min ka'sin, za su sha daga wani kofi da za a zuba musu kayan sha a ciki. Wannan abun da aka sa musu kana mizajuha kafura, wato za a musu mis da kafur a cikin wannan abun da za su sha. Ba za a ba su shi zallansa su sha ba, sai an yi mis tukunna za a ɗauka a ba su. To menene kafur ɗin? Sai aka ce ainan yashrabu biha ibadallah.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Sai aka ce wannan kafur ɗin aina wani marmaro ne wanda yake bubbugowa daga cikin aljanna, yashrabu biha ibadullah, wanda ibadullahi za su sha daga wannan marmaro. Ba a ce yashrabuna minha ba, sai aka ce yashrabuna biha. Malamai suka ce ma'anan yashrabuna biha ayyarwuna biha, za a ba su shi su sha su koshi, zallansa za a ba su. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa yumzaju li ashabil yamin wa yashrabu biha al-muqarrabuna sirfa. Ashabul yamin waɗanda su ne al'abrar, wato za a musu mis ne sai a ba su su sha, amma wato su al-muqarrabun za a ba su shine sirfa, zallansa za a ɗauka a ba su su sha. Sannan haka Tasnim shi ma a cikin suratul Mutaffifin, bayan an ce innal abrara lafi na'im, a can gaba sai aka ce yusqauna min rahiqin maktum.
يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Ci gaba, wa mizajuhu.
ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون.
Da ake magana akan al'abrar, aka faɗi irin nau'in giyar da za a ba su su sha a ranar tashin alkiyama, sai aka ce wa mizajuhu, abin da za a yi mis da wannan giyar a ba su su sha, sai aka ce min Tasnim, Tasnim za a ɗauko a musu mis a da shi su sha, ba za a ba su sha zalla ba. Menene ainihin wato Tasnim? Sai aka ce ainan wani marmaro ne na ruwa, wani marmaro ne na abun sha a cikin aljanna, wanda yake shi wannan ainihin marmaro na abun sha, sai.
Aka ce wato masu shan sa ainan yashrabu bihal muqarrabun. Al muqarrabun su ne waɗanda za su sha daga wannan marmaro. Allah ka sa muna cikin waɗanda za ka karɓi rayuwarmu a matsayin al muqarrabun. Bayan wannan sai Allah ya faɗa mana kashi na biyu. Su wane ne wayannan kashi na biyu? Sai aka ce wa amma in kana min ashabil yamin.
وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Fa salamun laka. Wa amma in kana min ashabil yamin. Amma idan ainihin shi wannan bawa wanda aka zo karɓar rayuwarsa sai ya zama yana daga cikin ashabul yamin. Su wane ne ashabul yamin? Su ne waɗanda suka aikata abin da Allah ya farlanta musu, suka nesanci abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya haramta musu. Amma ƙoƙarin su ga biyayya ga Allah maɗaukin sarki bata kai ta wayancin almuqarrabun ba. Sai aka ce fa salamun laka min ashabil yamin. Wannan kasancewa su daga cikin ashabul yamin ya isa ya kuɓutar da su daga azaba a ranar tashin alkiyama, ya isa ya sa su samu aminci a ranar tashin alkiyama, su ma su zama suna cikin aljanna, duk da cewa darajar su bata kai waccan daraja ta kololuwa ba. Sai kashi na ƙarshe sai aka ce wa amma in kana minal mukazzibin.
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم.
Bayan haka fa
إن هذا لهو الفوز.
Lahuwa haqqul yaqin.
إن هذا لهو حق اليقين.
Sai Allah madaukin sarki ya ce wa amma in kana minal mukazzibin ad-dallin. Amma idan wannan bawa da aka zo za a karɓi ransa ya kasance daga cikin wato masu ƙaryatawa, ya kasance daga cikin batattu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wannan.